Wassalatullah wassalamullah ala nabiyillah khairul khalqillah Muhammad bin Abdullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. PDP! PDP! Power! A kori yunwa! Da girma shugaban jam'iyyar PDP na Katsina, da girma tsohon sakataren jam'iyya na ƙasa, mai girma shugaban matasa na arewa maso yammacin Najeriya na jam'iyyar PDP,
Hamza Jibiya.
State Working Committee na jam'iyya, former area chairman, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, da sauran masu ruwa da tsaki, 'yan takararmu na ciyamomi da kansiloli, jama'a maza da mata, ina muku barka da zuwa. A yau gani a garin Katsina, Katsina ta Dikko ɗakin kara. Ba don tsoro ba, domin ni ma aka ba asali na, ni ma ɗan jihar Katsina ne. Ni ɗan ƙaramar hukumar Funtuwa ne. Akwai wani gari Kurani.
Akwai.
Kakanninmu daga nan suka tashi suka koma, da yake mu Fulani. PDP! Tarihin demokuraɗiyya ba zai yiwu ba tare da an ambato jihar Katsina ba.
Muna godiya.
Saboda gwagwarmayar da manyan jihar nan suka yi wajen tabbatar da dawowar mulkin demokuraɗiyya. Allah ya ji kan Janar Shehu Yar'adua. Sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya duba gwagwarmayar da suka yi, ya saka muku da kawo Umaru Musa Yar'adua matsayin gwamnan jihar Katsina, har ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Kuma a lokacin da ya mulki, bai ce ya iya ba, amma Allah ya iya mishi. Bai ce ya sani ba, bai ce ya sani ba, amma Allah ya sanar da shi. To wannan hukunci ne na Ubangiji. A yau dole ne a yaba ma PDP ta jihar Katsina domin tafiya da matasa. Matasa su ne ƙashin baya na kowane al'umma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Babu abin da za a iya yi ba tare da matasa. Kuma dole ne mu yi godiya ga shugabannin jam'iyya na wannan jiha wajen tabbatar da kuma jawo matasa a cikin wannan harka. A lokacin da na fara siyasa, tsararraki na suna ɗauka na a matsayin abin dariya, suna ɗauka na a matsayin abin wasa. To amma idan ka sa abu a gaba kuma ka tabbatar da cewa kana da manufofi wanda za su taimaka wa al'umma, to Allah zai shigo lamarin kuma zai taimaka maka. Matasan jihar Katsina, ina so in kira gare ku, dole ne mu tsaya tsayin daka mu kare ƙuri'unmu. Ba zai yiwu a ce ana zaɓen jam'iyyar PDP ba, a waye gari suna ƙwace mana zaɓe, ba zai yiwu. Ba mu kira kowa da ya tada hankali ba, amma wannan kalmar da suka yi amfani da shi na a kasa, a tsare, a raka, to kuma ku yi haka.
a jira, Mun ansa.
To don haka ina kira gare ku da ku tabbatar kun kare mana ƙuri'unmu. Jihar Katsina na da muhimmanci a wannan ƙasa. Kuma ina so in shaida muku, ita fa gyara ko can samun sauyi a gwamnatance ko a siyasance daga ƙasa ake fara. A yau a mazaɓanka ka samu kansila, to ƙoƙarin da kake yi a da, za ka ga ka ɗan samu wani kashi daga cikin kashin da ya kamata a sa ƙarfi domin tabbatar da mulki ya dawo ga jam'iyyarka.
To don haka ku yi ƙoƙari, kun ga wannan kujerun kansilolin da kuke gani, to mu suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk abin da za a yi daga ƙasa ake fara. To ina kira gare ku da ku kare ƙuri'unku, kada ku bari wasu su yi barazana da jami'an tsaro ko kuma da wani abu da za su rasa. To don haka ku yi ƙoƙari ku tabbatar da haka ya faru. Sannan zan ƙara da matasanmu, ya kamata kuma ku sani kuna so ku shiga harkar siyasa.
Gaskiya ne.
To ita harkar siyasa fa, idan kuna so ku samu 'yan takara da yawa kamar na 'yan majalisun jiha da na tarayya da sauransu, kada ku sake ku raina mukamin da kuka samu a jam'iyyance.
Gaskiya ne.
A watan Oktoba shekarar da ta gabata aka kira ni da in tsaya takarar shugaban matasa na ƙaramar hukumar. Allah da ikon shi na amsa kiran jama'a. Domin ta siyasa dama idan dai ka san me kake, za ka shiga ne don ka bauta ma mutane.
Gaskiya ne.
To Allah da ikon shi muka shiga. Kafin a rantsar da ni a matsayin shugaban matasa, Allah ya kawo wannan kujera, aka kawo ta jihar Kaduna, kuma mutane suka ce mu zo mu tsaya takara a cikin kwana 10. Kuma Allah ya tabbatar muka shiga takara, Allah ya tabbatar mana da ita. To muna fatan ku taya mu da addu'a aikinmu na kawo sauyi a tsakanin matasa. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma karan da aka yi mana daga jihar Katsina ba za mu manta da shi ba. Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Ka daɗe kai las.
Mun gode, mun gode. Ina kira ga iyayen mata. Ƙuri'a tana wajen matasa da mata. Kuma wannan ci gaba da aka samu na kawo 'yan takara mata da aka samu a jihar Katsina babban ci gaba ne. Yau idan ka je layin zaɓe, a cikin kashi 100 kusan kashi 40 zuwa 50 za ka ga mata ne. Ya kamata mu ƙara musu ƙarfin gwiwa kuma mu taimaka musu a wannan harka. Idan aka yi haka, su ma za su ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen dangwala ma jam'iyyar PDP a zaɓen da za su gabatar. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri. PDP! PDP! Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Na gode, Allah ya saka da alheri.